العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin. A yau muna 7 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 4 miladiya 2021. Gabanin mu fara tafsiri, akwai tambaya da wani ɗan uwaye dangane da abin da ya shafi rashin lafiya da yake fama da ita. Yana magana cewa yana fama da rashin lafiya ta koda, kuma likita ya umarci shi da yawan shan ruwa. To yaya zai iya ajiyewa ya ciyar, ko kuma zai yi azumin ne a haka? To abin da nake so mu gane, ita rashin lafiya kala biyu ce. Akwai rashin lafiyar da ake warkewa kuma ana sa warkewa. Rashin lafiya ce da akan yi ta kuma a warke, kuma shi mara lafiya din yana sa ran zai warke. To irin wannan rashin lafiya in ta samu mutum, zai ajiye azumi ne ya rama, ba magana ciyarwa. Allah ya fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya zama matafiyi a cikin ku ko mara lafiya, to ya kididdiga wasu kwanakin da ya rama, ma'ana in Ramadan ya wuce. Idan kuma Allah bai kaddara ya warke ba, ya fara ciwon kai ko ciwon ciki ko zazzaɓi, yana tunanin dama yakan yi ya warke, amma bai sani ba a shi cutar ajali ce. Da haka da ya ba rashin lafiyar, ya ajiye azumi da niyyar zai rama idan ya warke, sai Allah bai kaddara ya warke ba, to wannan babu komai akan shi, ba kuma za a rama mai komai ba, domin azumin bai zama wajibi akan shi ba, sai ya warke sannan azumin yake kan shi. To amma in bai warke ba, rashin lafiyar ta zarce har Allah ya mai cikawa, sawa'un a cikin Ramadan ko a bayan Ramadan, in dai bai warke ba haka abin ya tafi, to wannan ba zai rama komai ba, ba kuma komai akan shi. Wannan kenan. Da haka idan rashin lafiya ta samu mutum, ba kamar yadda da yawa mutane suke ɗauka ba, da zarar mutum bai da lafiya sai dinga tambaya zai ciyar, ya zai ciyar. Ba a magana ciyarwa a irin rashin lafiyar da ake warkewa kuma ana sanin za a warke. Rashin lafiya ta biyu ita ce rashin lafiyar da mutum ya ba a warkewa, ko bai warke ba, ya jima da ita, ta zama jiki, ko ba zai iya yin azumi da ita ba. Ko kuma rashin lafiya ce ba wanda ta zama jiki ba, bai jima da ita ba, amma dai alamu suna nuna ba a warkewa. To ita wannan ce ake magana ciyarwa. Ita ce mutum zai bar azumi, a maimakon ta kullum sai dinga ciyar da mutum miskini guda ɗaya, fakiri mabukaci guda ɗaya. Misali, in an sha ruwa, ya ba shi abincin da zai ishe shi daidai gwargwado, ba sai ya ba da mai yawa can ba, ba kuma ɗan kaɗan ba, tsaka-tsaki wanda galibin mutane suka ci za su ƙoshi. To wannan zai bayar duk idan rana ta yi, kamar gari ya waye, zai iya ba da wannan ciyarwar ko da ba a sha ruwa ba. In ya bari an sha ruwa ya yi, amma malamai na cewa ba a yin tare. Ya ce tun da ni ban da lafiya kuma ba zan iya yin azumi ba, kuma rashin lafiyar nan tawa haka nake ba warkewa, da haka yanzu tun da Ramadan ya zo bari in tara mutane 30 ko in ba mutane 30 abinci, shikenan na gama. Ba a yin wannan. Sai dai ko ka bari in an yi azumin ka bayar, kana iya haɗa na kwana 4, 5 wanda aka yi ya wuce ka bayar. Yau muna 7 ga watan Ramadan, to ya zan baka ciyar ba ɗaya, biyu, uku, sai yau sai ka haɗa na kwana 7 kai, wannan yayi. Amma ka ce bari ka tari gaba, wannan ai ba a yi, dan baka da tabbas din zaka kai gaban. Kowa yana hasashe ne, yana tunani. Zaka iya bari ranar idan ta zo. Yanzu azumin da za a yi ranar Juma'a da wanda za a yi Asabar da kwanakin da suke gaba, duk bai waje ba akan mu batun da ba mu riski lokacin ba. Shi yasa da mutum zai mutu yanzu, Allah ba zai kama shi ba dan me baka yi azumin Ramadan na 9 da 10 da kaza ba, saboda bai riski lokacin ba.
Sai in lokacin yayi, da zarar rana ta faɗi, alfijir ya ke, lokacin dabda lokacin sahur yayi, ko alfijir ya ke, to kana raye da lafiya da komai, to azumi ya wajaba a kanka, sai ka tashi da azumi. To da haka dukkan wannan, duka a kowace rashin lafiya wannan ce ka'ida. Har masu ulsa da suke yawan tambaya, idan har ana karin zaka warke, akwai maganin da zaka samu ka warke, ko kuma in ka sha magani takan maka sauƙi ka iya yin azumi, to da lokacin da ta taso sai ka ajiye, ka nemi magani ka sha, in ta laba ka samu sauƙi sai ka ɗora azumi, sai ka biya wanda ka sha. Amma idan kwata-kwata ta kai matuƙar da mutum ba zai iya yin azumi ba, ta riga ta zama abin da ta zama, to wannan shine sai a ce ciyarwa. Wallahu ta'ala a'lam. Har yanzu muna cikin suratul shu'ara. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 224. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, mawaka batatu suna bin su. Alam tara, ashe baka gani ba, annahum fi kulli wadin yahimun, su waɗannan mawaka a cikin kowane kwari yahimu da suke fagamniya. Wa annahu, kuma haƙiƙa su, yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗin abin da ba sa aikatawa. Illal ladzina amanu, sai waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka nagartu, wa zakarullaha kaseeran, suka ambaci Allah da yawa, wantasaru min ba'di ma zulimu, suka yi sakamako, suka yi sakayya bayan an zalunci, bayan sun yi zalunci. Allah ya ce wa ya'lamu allazina zalamu, da sannu waɗanda suka yi zalunci za su san ayyamun qalbin yanqalibun, wace makoma za su kare ko za su juya a cikin ta. A karatun da muka yi jiya, Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa shaidanu suna sauka akan wanda yake mai yawan ƙarya, mai zunubi, shine shaidanu suke sauka gare shi. Sannan shaidanu ɗin nan suna ƙoƙarin jefa abin da suka jiyo a sama, amma mafi yawancin su makaryata ne. Duk waɗannan ayoyi suna yin bayani ne don su nisanta kasancewa alƙur'ani shaidanu ne suka saukar da shi. Ma'ana suna kore maganar da kafirai suke yi ta cewa ai alƙur'ani shaidanu ne suka saukar da shi. To sai waɗannan ayoyi suka sauka suka wanke wannan, suka ƙaryata wannan abu, suka nuna ba gaskiya ba ne. To daga cikin abin da waɗannan kafirai suke faɗa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa manzon Allah mawaƙi ne. Suna sifata manzon Allah da waƙa, suna kuma sifata abin da manzon Allah ya zo da shi cewa nau'i ne na waƙe. Bayan a baya sun ce shaidanu, Allah ya ƙaryata wannan. Sai kuma suke maganar ai waƙa ne, kuma waƙan ma irin wada bokaye suke yi tare da shaidanu. Shi yasa a wani gurin Allah ya haɗa abubuwa guda biyun ya kore, ya ce wa ma huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce shi alqur'ani ba zancen mawaki ba ne, kaɗan ne suke yin imani. Haka nan ba zancen bokaye ba ne, irin maganganun da bokaye suke wanda ba a fahimta.
Akwai maganganu da suke yi, zaka ji suna faɗan sunaye ko na aljanu ko wasu abu da ake kira talasim wanda ba a gane meye. To Alqur'ani ba wannan ba ne. Alqur'ani littafi ne mubin, mabayyani, kamar yadda za mu karanta. To shine a nan Allah ya ce wa shu'ara, su mawaka, yattabi'uhumul ghawun, waɗanda suke bin su batattu ne suke bin su. Ma'ana idan ya zamana batattu su suke bin mawaka, to ina ga shi mawakin? Min babu aula ya zan batacci, domin me shi yake jagorancin batattu. Don haka a nan babu maganar a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama waƙa yake, domin sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba batacce ba ne. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne shiryayye, mai hankali, mai nutsuwa, kuma amintacce, kuma mai gaskiyar zance. Su kuma wanda suke magana irin wannan waƙen da abin da suke nasabta Alkur'ani da shi, masu irin waɗannan ba masu yin waƙan ba, masu bin mawaƙan ma za ka gabatattu ne. Don algiwaya shine abdalalatu shadida, bata mai tsanani. To irin waɗannan alghawuna ɗin su ne suke bin irin waɗannan mawaƙa ɗin. A nan akwai zargi ga waƙe da yin waƙa, kama an nuna yin waƙa babu kyau, domin an ce masu bin mawaƙan batattu ne, kaga mawaƙan ma batattu ne. To malamai suke a nan ƙarƙashi za ga malaman tafsiri galibin sun yi bayanin cewa ba duka waƙa ake kushewa ba. Waƙar da ta zama ta ƙunshi mummunan abu, abin da ta ƙunso misali kalmomi ne na shirka, ko kalmomi ne na ɓanna, na bid'a, na ɓata addini, ko waƙar da ta ƙunso kalmomi na batsa, to irin wannan waƙar ita ce a bazzargi, su ne wanda za ka ga algawo na suna bi. Amma akwai waƙa da za ta zama ta isar da saƙo ce, ta hikima ce, ko ta bayanin tauhidi ko addini ko ta wa'azi, wanda za ga an yi ta cikin hikima da kalmomi masu kyau, to wannan babu laifi. Hadisi ya inganta a cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari da wasu daga cikin littattafan hadisi, wanda Allah ya sifata waƙa da magana. Yadda ka san magana in kayi mai kyau tana da kyau, in kayi mara kyau ba ta da kyau, to haka waƙa take. Da haka idan mutum ya zo yi waƙar da take mai kyau, wadda ta ƙunshi saƙo mai kyau, to wannan babu laifi kuma addini bai hana ba. Amma in waƙa ta zamana ta ƙunshi abu mummuna mara kyau da ya saba wa addini, to wannan addini ya hana ta, kuma su ne ake magana a nan. Sai dai yana da kyau mu gane a nan muna magana waƙa ne ba kiɗa ba. Da akwai masu cakuɗawa, ko kwanaki na je a wani gidan rediyo an cakuɗa abubuwan guda biyu. Shi ɗaya malamin yana magana kan kiɗe-kiɗe, yana babu kyau, ɗayan kuma yana magana waƙa, ce ba laifi kai waƙe in ka haddace wasu baitoci na ƙauna kai wa matarka. Sai ake cewa malamai sun yi saɓani, to ba su bambance ba. Idan ana a nan waƙar da muke magana, waƙa da mutum zai baɗi kalmomi na waƙa, ba kuma duk waƙa ba ne, ba lazim ba ne an ce waƙa ya zama da kiɗa. Shi abin da ya shafi kiɗa irin na wannan zamani na fiyano da ake yi, ko na kalangu ko na menene, magana mafi gaskiya haramun ne. Ko ma waye yake ji haramun ne, shine magana mafi inganci, saboda hadisai da dama sun yi magana akan wannan. Sheikh Albani Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana da littafi mai suna Tahrimu Alati Tarab, haramcin kayan wannan kiɗe-kiɗen. Da haka ana magana wannan daban, ita waƙar da take hadisiya in za a sanya mata wannan kayan kiɗan, to sai ga dace mutum ya saurare da ji ta ba. Ita ce wanda magabata suke cewa tana haifar da munafinci. Ita ce wanda Ibn al-Qayyim ya bayanin cewa irin wannan waƙe-waƙe da kayan kiɗa da sauti da kayan shedan suna sanya mutum, suna haifar da munafinci a cikin zuciya, sannan kuma ba sa haɗuwa da Alƙur'ani. Idan mutum yayi nisa cikin wannan kiɗe-kiɗe, to in ba shi yake ji ba ma bai samu nutsuwa ba. In ana karatun Qur'ani zai ji jikin shi yayi sanyi ba daɗi, amma da an fara waƙa sai ga yana kada kai, sai ga yana kada kafa, sai ga yana kada hannu. Tuliyal kitabu fa atraqu la khifatan lakinnahu itraqu sahillahi. An karanta Alqur'ani sun yi shiru, amma ba wai dan tsoron Allah ba, kullun sun gafala ne, hankalinsu ma baya wurin. Fa atal gina'u fa kal hariri tanahqu. Waƙa tana zuwa sai ga kamar jakuna, sai ga suna ihu, wannan yana ranka, wance yana kada kafa, wance yana rawa da jiki. Wallahi ma raqasu li ajlillah, suna yin wannan saboda haka shedan. Difun wa mizmarun wa mutu shadinin fa mata ra'aita ibadatan bi malahi. Kayan kiɗa Na bugawa da wanda za a kaɗa da wanda yaushe kaga ibada ta zama da wasa. To in ana maganar kiɗa daban, da haka nan ana maganar waƙa. Idan waƙa ta ƙunshi tunatarwa da wazantarwa da faɗakarwa, to wannan babu laifi dan mutum yayi ta, babu laifi dan an ma'ana an yi maganarta. Shi yasa zaka ga malamai, akwai malamai kuma mawaƙa ne, amma ba sa yin waƙa koyaushe sai da munasaba. Irin su Imamu Shafi'i ba haka kullum koyaushe za su yi waƙa ba su zama suna riko da ita. To waɗannan ba su ake magana nan ba, ana magana da maroƙa mawaƙa, duk wanda zai zo ya waƙa ya wani dan ya bashi kuɗi, ko ya ɓata wani dan wani ya sallame shi, to su ake magana nan. Irin wannan yattabi'uhumul ghawuna. Da haka waɗannan mawaƙa da muke gani, hatta waɗannan na zamani wanda za su yi wa 'yan siyasa waƙa, su yi wa ma'ana wani mutum waƙa, su yi wa mai kuɗi, su yi wa wani kamfani, waɗannan duk maroƙa ne, duk layin su ɗaya da masu duk tafiya su ɗaya. Ko su ne irin su ake magana cewa suna ma faɗar abin da ba su aikatawa. Amma misali ka iya waƙe ko na Hausa ko na Larabci ko na Turanci, ka yi a sababin wani dalili, an maka haihuwa ka ji daɗi, Allah ya baka ɗa, sai kai kalmomi, kai wa kai baitoci, ka waƙe shi, wannan babu laifi. Ko wani ya mutu, ka yi rasa, kai kalmomi na yaban shi da yi mai addu'a, wannan babu laifi, malamai suna yi. Ko kuma waƙa da mutum zai ta addini, ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, faɗa kyawawan halayen shi da kyawawan ɗabi'un shi da wani abin da ya shafi sunnar shi, duk wannan babu laifi mutum yayi. Ko kuma waƙa ta wa'azi irin infiraji, za ga kaga ba magana kiɗa, waƙe ne aka yi shi haka, sai dai kullum kurakure wanda ɗan adam ana samun shi da shi, duk wannan babu laifi. Amma irin wannan waƙoƙi na zamani da za a zo ana yi, ana kiɗa, waɗannan gaskiya ba su ake magana cewa sun halatta ba. To Allah yana ga mana irin waɗannan mawaƙa yattabi'uhum ghawun, za ga duk masu bin irin waɗannan mutane batattu, za ga mutanen kirki suna bin su ba. Anan an zarge su dan a nuna cewa idan ya zama na haka suke, idan mabiyansu haka suke, to ina ga mawaƙan? Dan haka ba yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama cikin irin waɗannan mawaƙa din. Sai Allah ya ce alam tara, baka gani ba, annahum fi kulli wadin yahimun, su a kowane kwari yahimuna, a cikin suke fagamniya. Anan ana da fito maka da sifar irin waɗannan mawaƙa din. Za a gan su fi kulli wadin, a kowane kwari. Kwari shine gurin da yake tsakanin tuddai guda biyu. To zaka same su suna fagamniya a cikin irin nan. An kamanta su da kamar dabbobi, musamman raƙuma da suke kiwo a cikin gurin da yake kwari, su je nan, su je nan, su je nan. Galiban a abin da yake ciyawar da take, abincin da yake kan ya fi kyau. Idan ka ga raƙuma na shiga cikin kwari tsakanin duwatsu da ramuka suna kiwo, to babu na kan tudu. To sai Allah ya sifata waɗannan mawaƙa ɗin haka suke, kamar irin raƙuman da suka rasa abu ne mai amfani suka koma cikin kwari, su shiga nan, su shiga nan. Kuma sai Allah ce yahimu, suna fagamiya. Shi yasa wata ran sai ka ji su suna yabo, suna yaban wani ɗan siyasa, ko suna yaban wani mai kuɗi ko wani mai mulki. Wata kuma ka ji suna zambo, an ba su kuɗi kuma suna zagin wani, suna ɓata wani. Wataran kuma sai ka ji suna waƙoƙi na ƙauna, na soyayya, suna gazal, ana siba da mace da yadda take. Wataran kuma ka ji su ana yin waƙoƙi waɗanda na sibata wani guri daban, ma'ana abubuwa daban-daban, ko ina shiga suke yi, saboda mai saboda ba su da kaidi. To irin wannan su ne Allah yake magana ana ga mai irin yadda su kansu mawaƙan suke. Sai Allah ya ce wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma suna faɗar ma abin da ba sa aikatawa. Duk irin waɗannan waƙa zaka same su da yawa suna faɗar abin da ba sa aikata, ma'ana suna yin ƙarya. Har ma ya shahara a gurin Laraba cewa waƙar da take ƙarya ta fi daɗi, waƙar da take ƙarya ta fi daɗi. Yasa ko da irin waɗannan maroƙa, wannan mawaƙa in za su yi mutum ba ta zama mai daɗi mai karɓuwa, sai an yi amfani da wasu abubuwan, wasu kalmomi waɗanda hakikanin gaskiya ba gaskiya ba ne akan wanda ma'ana ake yabo ko ake kushewa. To sai Allah ke gaya mana daga cikin ɗabi'un waɗannan mawaƙa, suna faɗar abin da ba sa aikatawa. Za ka ji sun faɗa abu, amma ba a gaskiyar magana ba sa aikata wannan abin, ko na alkhairi ko na sharri. Wannan yasa malamai suka tattauna cewa idan mutum a waƙa sai ya faɗa abin da ya kamata a yi mai haddi. Misali a waƙa sai zo cikin waƙen shi ce da ya sha giya ya bugu, kaga ya ce ya sha giya ya bugu, to ya halatta a yi mai haddi, ko ya ce da ya lalata ko ya yi kaza. Sai malamai suka ce za a yi mai haddi ko ba za a yi ba, dan gashi dai Allah ya ce wa annahum yaquluna ma la yaf'alu, suna faɗar abin da ba sa aikatawa. To tayi shi ma faɗa abin da bai aikata ba, ya za a yi mai? Ko yanzu a cikin waƙanmu na Hausa kaga akwai waƙar Shata da yake cewa a sha ruwa ba laifi ba ne, wanda yana nufin giya, kuma wannan magana kafirci ce.
Domin haramun ne shan giya, Allah ne haramta, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan. Da haka in mutum ya zo ya ce ba laifi, to ya karyata Allah, yayi kafirci. To kaga abin da Allah yake faɗa, to irin wanda za a yi mai hukunci. Sai malamai suke saba, wani suka ce za a yi hukunci, wasu suka ce a'a, ai ba za a yi hukunci ba. Dan me? Saboda Allah ya ga mana dama suna faɗa abin da ba su aikatawa. Har suke kawo kissar a wani daga cikin ma'aikata na Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, An-Nu'man ibn Ali ibn Nadla. Sayyidina Umar ya bashi wani aiki a Basra ko wani gari makamancin wannan. Sai wasu baitoci, mawaki ne ya cikin wasu baitoci, cikin baitocin yake nuna cewa shi mashayin giya ne, har yana cewa in kai abokin sha na ne tare muke sha, to ka shayar da ni babbar giya, kaka ba karama. To dai wannan kalmomin sai labarin ya je gurin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Sai Sayyidina Umar ya rubuta masa cewa ya zo. Da ya zo ce kai kake faɗan kaza? Ya ce ni ne. Yace to zan maka haddi tunda ka nuna ka sha giya. Sai yake cewa baka ji Allah ya ce wa annahum yaquluna ma la yaf'alun ba? Ai suna faɗa abin da ba su aikata. Wannan abin kurin ni ma dai haka ya zo a baki na na faɗa. Sai ya ce to shikenan, haddi ya sare a kanka, amma dai ba za ka ƙara min aiki ba, na cire ka daga mukamin da na baka saboda irin wannan kalmomi. To suna gama hujja da wannan ce idan mawaki a cikin waƙa sai ikirari na wani laifin da za a iya mai haddi, sukan ce to aka kalla abin da dama Allah ya faɗa suna yi, to ba za a yi mai haddi ba, domin mai galibi suna faɗar abin da ba sa aikatawa. To nan haka Allah madaukakin sarki ya faɗi su. Kuma in mutum zai kalli mawaƙa zai ga haka suke irin waɗannan mawaƙan da ake magana. Za ga ko dai su faɗi ƙarya akan wanda suke kambamawa, mutum marwaci su mai da shi ya fi kowa kyauta, matsoraci su mai da shi ya fi kowa jaruntaka. Sai a wayi gari ana ganin ba jarumi kamar shi. Mai munanan halaye sai a mai da shi mai kyawawan halaye, mai kyawawan halaye kuma an zo zamba sai a mai da shi ba za ka siye shi kwabo ba, sai a ɓata shi, sai ka ɗauka haka yake, duk irin kyautar shi, duk irin haƙurin shi, duk irin kaza, sai annaba haka yake ba. To dama Allah ce wa annahu yaqulu la yafalu. To wannan duk nau'i ne na roƙo, kuma ana kushe abin ne, ana nuna abu ne mara kyau. Bai dace ga musulmi ya zama haka ba. In musulmi zai waƙa ya zama yayi waƙa ba da babin sana'a ba, a babi ne na munasaba, wani dalili kamar yadda magabata suke yi. Idan kayi waƙa kan farillan alwala, ka waƙe abin da ya shafi sunnonin alwala, ka waƙe da za a yi wanka dan ɗalibai su koya, babu laifi. Ka yi waƙa kan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaban shi da addinin shi, babu laifi. Ka yi waƙa kan abin da ya zama na wani kyawawan halaye na ɗabi'u, babu laifi. Amma ta zama sana'a kana roƙo da ita, to da kai da maroƙi duk ne a gurin shari'a, kuma ba abu ne da shari'a take so. Irin waɗannan su ne wanda algawun suke bi. Kuma gaskata wannan aya, duk inda ka sami irin waɗannan mawaƙa to zaka tarar suna tafiya ne da irin waɗannan gawun, daga masu yi musu kiɗa da masu yi musu rawa da masu musu kirayi wanda suke zuwa kallo, duk gawun ɗin ne. Duk haka zaka gani, ba za ga wani mutum tsatse ki tsatse ba a tare da su. To kamar yadda Allah ya faɗa ne. To da ana faɗi wannan, akwai mawaka waɗanda su kuma sun yi kalmomi na waƙa, malma mawaka ne, sun yi annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi ma'ana daga daraja addini, sun fito da shi. To ya lamarin su kasance? Shi sa Allah ce illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani, ma'ana wanda suke yin waƙa kuma muminai ne, kuma waƙa da suke yi waƙa ce mai kyawawan kalmomi ta wa'azi da karantarwa. Sannan wa amilus salihati, suka yi nagartattun ayyuka. Sai Allah ce wa zakarullaha kaseeran, suka ambaci Allah da yawa. Nan ne mahallin shahid, ma'ana ambatan Allah yafi yawa fiye da waƙar su. Ita waƙar ta munasaba ce, ta dalili ne ake yin ta, ba wai an ɗauke ta sana'a ba, an ɗauke ta kullun ciki ake yi ba. A'a, ambatan Allah ya fi yawa cikin lamarinsu. Shi sa Allah ce wa zakarullaha kasira. Ilo ne ce me hikimar magana kawo ambatan Allah? Wannan ne hikimar, ma'ana a nuna maka cewa ambatan Allah shine mafi yawa a tare da su fiye da yin waƙa. Suna yin waƙa ne inda munasaba, inda wani dalili da zai sa ai waƙar. Sannan wantasaru min ba'di mazlimu, wantasaru suka zo suka taimaki addini, suka zo suka yi sakayya mai kyau min ba'di mazlimu, bayan da an cuce su ta hanyar ma'ana sun yi abubuwa mara kyau na zagin addini da bata addini, ko kuma a su ɗin ma an azabtar da su, an wahal da su. Daga bayan suka fahimci gaskiya, suka gane, suka dawo, sai suke yin kuma waƙa ta taimakon addini, ta gyara addini, kamar yadda ya faru ga wasu daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, irin waɗanda ake cewa da gabanin su musulunta suna da waƙoƙi na bata addini, Suna da waƙoƙi na ɓatanci da suka musulunta, sai kuma suka ga to yanzu bari su dawo su yi amfani da wannan hikima da Allah ya ba su wajen taimakon addini, kamar Abdullahi bin Rawaha, kamar Hassan ibn Sabit, da irin su Labid, Ka'b bin Zuhair da sauransu da malamai suke ambatawa. Duk da ayar wannan sura makiyya ce, da haka waɗannan sun shiga ciki. Akwai abin da ake cewa daga cikin abin da wasu malaman tafsiri suke kawowa bayan wannan aya ta sauka, wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Bayan iya ya sauka, sai aka ce sai cikin sahabbai masu yin waƙa irin su Hassan ibn Sabit, irin su Abdullahi ibn Rawaha, sai suka sami Annabi sallallahu alaihi wasallama suna kuka, suna cewa ga abin da Allah ya faɗa kan baka. Sai Allah ya saukar illal ladina amanu wa amilus salihati wa zakaru Allah kaseeran fantasaru min ba'di ma zulim. Sai aya ta togace su. To wannan saboda nuzul din idan mun kalla kamar da Ibn Kasir yake faɗa bai inganta ba, domin wannan ya faru a Madina ne, waɗannan da aka ambata a Madina ne, shi ita kuma asura makkiya ce, dan haka za dai su shiga ciki. In yanzu an zo ana maganar wa shu'ara yattabi'umul ghawun, za a kebe waɗannan sahabbai duka masu yin waƙa wanda ba irin wanda aka soka ba. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce to waɗannan su ba su zama cikin irin waɗancan ba, kuma ba su ba irin waɗannan ake zargi ba, ba su ake batawa ba. Bal ma ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi a gaban shi, kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito da manzon Allah ya shiga garin Makka, Abdullahi bin Rawaha yana tafiya gaban manzon Allah yana cewa khallu banil kufari an sabili, yana cewa ya ku kafirai ku kauce daga gaban Annabi. Al yawma nadribukum ala tanzili, yau za mu iya dukan ku akan saukar da alqur'ani, akan kara alqur'ani. Darban yuzilu alhama an maqili, dukan da zai iya kawar da kai daga kiya daga gurin da take. Sai ya ce wa yuzhilu khalila an khalili, ya raba masoyi da masoyin shi. Ana yana cewa ku kauce ku Annabi guri, gashi ya shigo, yanzu duk wanda ya kawo wasa za mu iya kawar da shi. Kun ga yana kalmomi gaban Annabi wa kuma manzon Allah bai hana ba. Da haka su ne wanda illal ladina amanu kenan, irin su ake magana da sauransu. To Allah ya ce wantasaru min ba'di ma zulimu, suka yi sakayya bayan an zalunce su, ma'ana suka yi kalmomi masu kyau, suka ba da abin da yake mai kyau, suka taimaki addini bayan da an zalunce su, an batar da su, sun zama cikin shirka da banna, yanzu sun gane gaskiya, sun zo sun bi Allah, sun yabi addinin Allah. To tunda an magana zalunci, sai Allah ya ce wa sayalamu allazina zalamu, to da sannu waɗanda suka yi zalunci za su sani ayyamun qalbin yanqalibun, wacce kuma za su koma. Ma'ana waɗanda suka zalunci irin waɗannan bayan Allah, da ma wani wanda zai zalunci ko wani iri ne, babban zalunci ne shirka, ko ƙaramin zalunci ne da mutum zai yi wanda za a kira shi sabo, to zai sannu. Allah ya amfani da sirrin wasa ya'lam. Malamai na cewa, malaman lugha na cewa ita sirrin ta fi nuna kusa. Idan da cewa kai wa saufa ya'lamuna, suka ce saufa din za ta iya ɗaukar lokaci, amma wa sayalamu kamar ka ce nan gaba kaɗan waɗanda suke zalunci za su gane ayyam qalbin yanqalibun, wace makoma za su koma, ma'ana irin abin da za su je su tarar a gurin Allah na sakamakon wannan zalunci da suke. Kamar wannan aya tana tsoratarwa, tana jan kunne, tana nuna mana aƙiba zalunci ba ta da kyau. Duk yadda mutum ya zalunci to ya jira, akwai ranar da zai je ya tarar da wannan abin da ya na zalunci. Don haka nan kamar jan kunne ne ga duk wanda zai zalunci wani ko kuma ya zalunci na shirka da Allah madaukakin sarki, mai jira rana, domin Allah baya kyalewa. La tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kada ka ɗauka Allah ya gafala akan abin da azzalimai suke. Za ga wani yana zalunci Allah ya ƙyale shi, ba Allah ba gafala yi ba, ya ƙyale su ne zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki zai kama su. Manzo Allah yana cewa inna Allah la yumli lil-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflihu. Allah ya jinkirtawa azzalimi ta yadda da ya kama shi bai iya kudewa ba. Dan haka duk mai yin zalunci ya jira ya ga makomar da zai je ya tarar tun daga nan duniya da kuma lahira gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya kare mu daga zalunci. Wannan shine ƙarshen suratul shu'ara. Surar da ke biye da ita ita ce suratul naml, wadda za mu shiga yanzu insha Allah ta'ala. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Na'am, wannan sura mafi shaharar sunanta shine suratul Naml. An-namlu a larabci ana nufin turuwa, kuma mu ce tururuwai jami'i. Dan guda ɗaya namlatun. An-namlu kuma an aka ce takoyi din ya zama jami'i. To, an kira ta da wannan suna suratul Namli, haka yi a cikin Sahihul Bukhari da sunan na At-Tirmidhi. Da haka wannan shine sunan da tafi shahara da shi, suratul Namli. Ana kuma kiranta da suratu Sulaiman. Suratu Sulaiman kamar da Imam Suyuti ya kawo cikin Al-Itqan. Sannan Ibn Arabi cikin Ahkamul Qur'an ya abata cewa ana kiranta da suratul Hudhud. Al-Hudhud tsuntsu ne, za mu karanta maganar shi a gaba cikin kissar Annabi Sulaiman. To ana kiranta da sunan wannan tsuntsu, amma dai sunanta wanda ya fi shahara shine suratul Naml. An kira ta da annaml saboda kissar namlu ta zo a cikinta. Za mu zo mu karanta inda turuwa ta yi magana da ‘yan uwanta tururuwai dangane da zuwan Annabi Sulaiman, ta ba su umarni su janye da kan hanya don kada Annabi Sulaiman ya bi ta kansu. Wannan kissar ta zo a cikin wannan sura, don haka aka ba ta wannan suna. Sannan kuma an kira ta da surat Sulaiman saboda a ciki an ba da labarin mulki na Annabi Sulaiman da irin yadda ya yi mulki da abin da ya faru a tare da shi. An kira ta da al-hudhud, suratul hudhud, saboda mai an ambaci al-hudhud a cikin ta, wannan tsuntsu a cikin kissar Annabi Sulaiman. Sura ce da aka saukar da ita gabanin hijira, Makkiya ce da ittifaqin malamai gaba ɗaya, kamar yadda Ibn Atiyya da Imam al-Qurtubi da Imam Suyuti suka nakalto cewa ijma'in malamai sura ce Makkiya, ma'ana an saukar da ita gabanin ayi hijira. Duk da akwai wani malami ko wasu malamai suka dan togace wasu ayoyi, amma dai wannan ba shi ba ne mafi rinjaye. Mafi rinjaye magana sura ce Makkiya. Ita ce sura ta 48 a jerin saukar surorin Qur'ani. Ma'ana an ce wace sura ta fara sauka, ce sura kaza, sannan wace sura, sannan kaza. To ita wannan ita ce ta 48. Ta sauka bayan suratul Shu'ara, gabanin suratul Qasas. Haka aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Sa'id ibn Jubair. Ayoyinta a lissafin mutanen Madina ayoyinta 95 a lissafin mutanen Madina da Makka. A lissafin mutanen Sham da Basra da Kufa ayoyinta 94. Wanne ne a gabanmu? 90 da nawa? Da huɗu ko da biyar? Eh, da uku, da huɗu ko da uku? Da uku shine a rubuce. To shi galibi adin da muke bi na Kufa ne galibi, amma dai a lissafin mutanen Makka da Madina a 95. Ana samun wannan bambanci ne wajen lissafin aya, domin wani zai zo wata aya sai ya bata biye ce daga nan aya ce, nan kuma aya ce, sai daga nan sai a samu bambanci a lissafi. Wani kuma zai ce duka wannan aya ce, kamar yadda muke gani a Fatiha, wasu sun ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, daga ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ce, siratal ladzina an'amta alaihim suka ce aya ce, wasu suka ce a'a siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ɗaya ce. Da haka bambancin kirgen ayar ba yana nufin zaka samu ƙarin wani bayani ko wata aya da babu a gwamnatin ba. A'a, kurin bambancin ina ne ayar, a nan ne ake samun bambanci na wannan kirge din. Wannan sura ta fara budewa da abin da ya shafi nuna mu'jiza da Alqur'ani, cewa Alqur'ani gagara koyo ne. Ta yi ishara zuwa ga wannan. Sannan kuma ta yi magana shi kansa Alqur'ani din, darajarsa da falalar shi da matsayin shi da irin yadda yake a gurin mu'minai. Sannan kuma ta yi magana abin da ya shafi mulki da Allah ya ba Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, da irin abin da aka sanar da su na sai maganganun tsuntsaye, da ma yadda mulkin Annabi Sulaiman ya kai da girma da wayewa a wancan lokaci na waccan al'umma din. Sannan ta yi magana abin da ya shafi a mulki na garin Saba, wanda wata mata take yi, kamar yadda za mu ji a zamanin Annabi Sulaiman. Wannan duk yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Allah ya sanar da shi akwai labarin al'ummun da suka gabata, hatta abin da ya shafi siyasa mulkin su. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da masaniya dangane da abin da ya shafi wannan. Sannan ta yi magana irin yadda Ake dayayya da mushrikai, ake nuna musu bacin abin da suke kai na addini da abin da suke kai na bauta wani Allah. Sura ta yi magana abin da ya shafi tabbatar da tashi bayan mutuwa, da abubuwan da za su biyo baya, da abubuwan da suke gabanin wannan na tashin alkiyama, da wasu daga cikin alamomin tashin alkiyama. Sannan ta nuna cewa Alkur'ani ya shafe dukkan littafan da suka gabace shi. Sannan ta yi magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da karantar da Alkur'ani da ma'ana isa da shi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura da harufai guda biyu, ta ta'un da sinun. Waɗannan harufai ne daga cikin haruffan larabci. A harufan larabci da ake da su alifin ba'un zuwa ƙarshe, to ta'un da sinun harufai ne daga cikin waɗannan haruffa na larabci. Galibi abin da malamai suke faɗa kan irin waɗannan harufai shine cewa harufai ne da Allah yake ambatan su a farkon sura dan a nuna cewa Alƙur'ani da aka ƙalubalanci waɗanda duk aka ƙalubalanta su kawo irin shi suka gaza, ba fa wani littafi ne da ya kunso su harufai daban ba. Waɗannan harufai da kuka sani na larabci su ne aka haɗa Alƙur'ani da su. Ba wani harafi da ke cikin Alƙur'ani wanda larabawa ba su da shi. A'a, harufai ne da suke da shi. To duk da haka kuma kun kasa zuwa da shi, shine hikimar ka waɗannan harufai. Akwai malamai da suke yi ƙoƙarin fassara su, kamar yanzu wannan tsawon ɗin wasu ce ishara ce zuwa ga sunan Allah Al-Latif, Al-Latif. Sin ɗin kuma ishara ce zuwa ga sunan Allah As-Sami'. Abin da ake nufi ma'ana Allah madaukakin sarki kamar rantsuwa ne da sunayen Allah guda biyu, kamar an ce wal latifi was sami'i, ina rantsuwa da Allah Al-Latif da As-Sami' cewa wannan Alqur'ani tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. To amma dai magana mafi inganci waɗannan harufai ne suna zuwa ne dan ƙara ƙalubale ga waɗanda ake suke ganin Alqur'ani maganganun manzon Allah ne, ku za su iya, to ku zo da irin shi. Shi yasa galiban inda duk waɗannan harfai suka zo Alqur'ani, mafi yawancin gurare za ka magana Alqur'ani ce take biyo baya. Alif lam mim Baqara aka ja ce zalikal kitabu la raiba fi. In ka zo Ali Imran, alif lam mim nazzala alayka Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, sai ce nazzala alayka al-kitaba bil haqq. In ka zo cikin suratul A'raf, alif lam mim sad, sai ka ce kitabun anzalnahu ilayk. In ka zo Taha, ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa. In ka zo ma'aqab wal qur'anil majid. Haka duk in ka za ga da an sun zo magana Alqur'ani take zuwa. Kusan gurare kaɗan ne da zaka iya cewa ba kai tsiya kai magana Alqur'ani ba, kamar suratul Maryam. Ita ma kuma dai magana Alqur'ani ne, domin bayan an ambace sai aka ce mai zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya, ambatar rahmar ubangijinka bawansa Zakariya. A ina za a yi wannan ambatan? A cikin Alqur'ani da magana. To da haka wanda yake nuna cewa sun sauka ne dan su ƙara fito da ƙalubale da aka yi wa waɗanda suke ganin Alqur'ani kamar manzon Allah ne zo da shi. To Qur'ani ga harfan da aka yi, in kun isa ku zo da irin shi, wanda kuma wanda yake zuwa da shi. Allah ya ce tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Tilka waɗancan ayatul qur'ani ayoyi ne na abin karantawa Alqur'ani, wa kitabin mubin, da kuma littafi mai yin bayani wanda yake mai bayyana abubuwa, hudan kuma wanda yake shiriya, wa bushra kuma yake bushara lil mu'minina ga mu'minai, allazina yuqimuna as-salata, waɗanda suke tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, suke ba da zakka, wa hum bil akhirati hum yuqinun, kuma su dangane da lahira suna da yaqini, ba sa shakka. Allah ya ce tilka ayatul qur'ani, tilka waɗancan akai ishara zuwa ga ayoyin Alqur'ani, amma kai ka ce kamar suna nesa. Tilka ma'ana waɗancan, ishara ce ta larabci ga abin da yake nesa. Me yasa aka yi wannan ishara? Suka ce dan a nuna girman Alqur'ani din da ɗaukakar shi. Sai Allah ya ce ayatul qur'ani, ayoyin Alqur'an. Ana a kira shi da Alqur'an yana nufin abin karantawa. To waɗancan ayoyi ne na abin karantawa. Sai Allah ya ce wa kitabin, kuma ayoyi ne na littafi mubin mai yin bayani. Da haka Alqur'an suna Alqur'ani ne, alkitab shi ma sunan Alqur'ani ne. Amma a nan sai aka fara gabatar da Alqur'an akan alkitab. Saboda me? Saboda shi Alqur'ani ya riga ya zama suna ne na Alqur'ani kai tsaye. Da an ce Alqur'an ba wani wanda zai kawo wani abu sai Alqur'ani. Amma alkitab yana iya ɗaukan wani abu daban. Yau da gobe ce sai ya zama bilgalaba, ya waye gari ya zama an ce alkitab ana nufin Alqur'ani. To sai aka fara gabatar da abin da yake sananne akan wanda bai kai shi sanuwa ba.
Wannan wawun din da aka kawo ta cewa wa kitabin mubin, da alquran, ayatul qur'ani, da kitabin mubin da abu ɗaya ne. An kawo shi ne da wawun dan sifa ce ta abu ɗaya ake ƙara fito da ita, wanda akwai wannan a larabci. Sabbi hisma rabbikal a'la, sai aka ce me? Allazi khalaqa fasawwa, shine dai al'ala din. Wallazi qaddara fahada, shine dai allazi khalaqa fasawwa din. Duk lokacin kuma da ake ambatan sifar abu, ana ƙara fito da sifar abin, yana ƙara fitowa. Shi yasa suka ce hatta a wajen yabo an fi ambatan sibobi. In ko wajen korewa ne, to ana yi a dunkule, yafi ban kai, yafi ban sha'awa. Idan yanzu ka zo zaka yabi mutum, idan ka ce mai haƙuri, sifa ce ka faɗa mai kyau. In ka ce mai ilimi, sifa ce mai kyau. In ka ce mai fahimta, in ka ce duk sifar da ka ƙara faɗa, kana ƙara fito da shi ne. Amma inda za ka zo ka ce kai ba marowaci ba ne, ba matsoraci ba, kana ta yi, sai ya ji bambarakwai ba daɗi. Saboda mai sibobi na yabo wajen tabbatar da su ya fi zama yabo wajen faɗar su da yawa fiye da a zo wajen korewa. To nan ana yi a dunkule. Shi sa ta za ga usulobin alkur'ani, sibobin Allah Maɗaukakin sarki, za ka ga sunayen Allah, kowane suna na Allah yana ɗauke da sifa. To za ga suna zuwa alkur'ani da yawa. In ka duba alkur'ani akwai sunan Allah 80 da wani abu. Kowane suna yana ɗauke da sifa. Al-aziz yana ɗauke da sifa ta izza, al-basir yana ɗauke da sifa ta al-basar, as-sami yana ɗauke da sifa ta as-sam'u, al-halim yana ɗauke da sifa ta al-hilmu, haka nan al-alim, al-hakim. Duk wannan sunayen Allah, kowane suna yana da sifa. Wannan yana cikin abin da yasa sunayen Allah suka zama al-husna, sabanin sunayenmu, domin a ka'ida da suna da sifa ba sa haɗuwa zama abu ɗaya. Idan kalma ta zama suna, to sai sifar ta fita daga cikinta. Idan ta zama sifa, sai sunan ya fita daga ciki. Shi yasa misali yanzu kalma alhasan tana nufin kyau. Daga lokacin da aka ce ga wani sunan shi Alhasan, to wannan sifar ta kyau ta fita. Dan an ce Alhasan, ka ji sai ga mummuna, ka ce kuma Alhasan kuma ba za a ce ai suna ne. Kaga sifar ta fita kenan. Jamil, ko da ba Jamil din ba ne, sunan shi Jamilu. Idan ya ji ga ba Jamil ba ne, ba za a ce dan me ba, saboda me? Yanzu ana amfani da kalma ne a matsayin suna. Duk sunayen mu ba sa nuna sifar mu. Inda yanzu a kira sunana, a kira naka, a kira na wannan, ba za a gane ba, dogo ne, gajere ne, mai ilmi ne, ba da gane. Amma sunan Allah ka ce Ar-Rahim, Al-Aziz, Al-Hakim, Al-Basir, duk sunan da ka ambata yana baka sifa ta Allah. Da haka sunayen Allah alamun wa awsafun. Sunan alam ne kuma sifa ne, sabanin sunayen abubuwan mu. Kuma duk sunayen mu alam ne. In suka ɗau sifa kuma, to za su tashi daga suna. Daga lokacin da ya zama sifa, to kuma ya tashi daga suna, ya kuma wani abu daban, ya kuma sifa din. To amma sunayen Allah, to dan haka sai alqur'ani ya ta maimaita sunayen Allah daban-daban daban wajen 80 da wani abu, saboda mai kowane suna yana ƙara fito maka da kamala da Ubangiji. Amma aka zo wajen korewa, sai a dunkule, sai a ce walam yakul lahu kufuwan ahad. An kore ba abin da yake kama da Allah, laysa kamithlihi shay. Sai gurin da kafirai suka yi wata magana, to nan ne sai a yi tafsiri. Sun ce wa qalu takhadha Allahu walada, ya ce subhana. Sai a kore ma takhadha Allahu min waladin, sai a kore a ce Allah bai da ɗa, saboda wasu sun ce yana da ɗa. Dan haka wajen tabbatarwa sai a faɗi sifofin da yawa, wajen korewa sai a kore a dunkule. To nan da aka ce tilka ayatul qur'an, waɗancan ayoyi ne na alqur'ani abin karantawa. Da haka a nan zaka samu sifa ta alqira, cewa alqur'ani littafi ne da ake karanta shi. Sannan sai aka ce wa kitabin, kuma ayoyi ne na littafi. Sai maka isharar cewa alqur'ani ɗin nan a tattare yake guri ɗaya, domin kama alkitab asalinta daga alkatbu ne, alkatbu kuma ana nufin haɗewa. Kuma wannan ishara ce ta cewa tun lokacin Allah ya ishara da cewa alqur'ani nan za a tattara shi guri ɗaya, za a rubuta shi guri ɗaya, shi yasa Allah kira shi da alkitab. Sai Allah kuma ya ce mubin, mai yin bayani, mai faɗar abu daki daki, haka alqur'ani yake. Komai alqur'ani zaka same shi a bayyane, shine ma'anar mubin. Ismu fa'il ne, ko dai ka ce abana bi ma'ana bana, ya bayyana, ya fito da abu fili. Sai kuma Allah ya ƙara gaya mana sifar alqur'ani din hudan, shi alqur'anin shari'a ne, wa bushra, kuma bushara ne, amma ga wa? Lil mu'minina, ga mu'minai. Sai ya nuna mana qur'ani shari'a ne, bushara ne ga mu'minai. Idan karanta alqur'ani zaka samu shari'a, amma ba kowa zai samu shari'a ba sai mu'mini. Sannan kuma bushara ne, Cikin Alkur'ani za ga ana magana aljanna da abubuwan da Allah zai ba mu'minai da kaza da kaza. Wannan bishara ce amma ga mu'minai. Su waye mu'minai ɗin nan? Allazina yuqimuna as-salata, su ne masu tsaye da sallah, wa yutuna zakata, kuma suke ba da zakka. Anan zakka a nan ana nufin zakka ta wajibi ta dukiya ba wanda muka sani, dan a lokacin da ayar ta sauka, surar ta sauka, a wajen zakka ba, da haka ba ita ake magana ba a nan. Anan suka ce ana nufin zakka ta ma'ana sadaka mutlaqan, suna ba da sadaka. Sai me yasa aka kira sadaka da zakka? Saboda sadaka ita ma tana tsarkake mai yinta. Kamar yadda zakka take tsarkake dukiya, haka sadaka take tsarkake mai yinta. To sai aka sifata zakka a nan da matsayin sadaka. Sadaka ake nufi, ba wai waccan zakka da muka sani ta wajibi ba, duk da ita ma suna yi. To amma a nan ana nufin waɗanda suke sauke nauyi na wajibi akan su, ko kuma sadaka ta mustahabi, taimakon juna kenan. Wanda za ga da Allah magana kafirai, akwai inda Allah ya fita su da cewa ba sa ba da zakka, ana nufin su ma ba sa tsarkake kawunansu. Allah ce allazina yuqimuna salata, waɗanda suke tsaye da sallah. Akai amfani da lafazin muzari yuqimu, suna tsayarwa domin suna yi ba sa daina ba su mutu, sai in sun mutu sai daina ba. Wa yutuna zakata, sai Allah ce wa hum bil akhirati, su dangane da lahira yuqinuna, suna da yaqini, ba sa shakka ko dar cewa akwai lahira. Masu wannan sibobi su ne Alkur'ani yake hudan wa bushara lil mu'minina, su ne yake zama bushara gare su masu wannan sifa ɗin. To sai kamar kana tambaya, to su waye waɗanda Alkur'ani ba bushara ba ne gare su? Su waye wanda ba shari'a ba ne gare su? Shine Allah ya ce innal ladzina la yu'minuna.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون.
Na'am, munasaba akan waɗanda Qur'ani yake shari'a gare su, to sai aka kuma magana waɗanda ba shari'a ba ne gare su. Innal ladzina la yu'minuna bil akhirah, haqiqa waɗanda ba sa yin imani da lahira, zayyana lahum a'malahum, mun ƙawata musu ayyukansu, fahum ya'mahun. Allah ce suna cikin bata da bagniya da tabewa. Sai Allah yake cewa ulaika allazina lahum su'ul azab, waɗannan su ne waɗanda suke da mummunar azaba, wa hum bil akhirati humul akhsarun, kuma su a lahira su ne suka fi kowa hasara, suka fi tabewa. Innal ladzina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba su yi imani da lahira ba, ma'ana kishiyoyin wancan mu'minai, su mu'minai bil akhirati hum bil akhirati yuqinun, dangane da lahira suna yaqini, wa hum bil akhirati hum yuqinun. Amma waɗannan la yu'minuna bil akhirah, to ya ba su take waɗannan da ba su imani da lahira ba? Allah ce zayyana a'malahum, zayyana lahum a'malahum, mun ƙawata musu ayyukansu. Ma'ana daga cikin irin sifar waɗannan da ba su imani da lahira ba, sai Allah ya madaukakin sarki ya jarrabe su da ƙawata ayyukansu. Allah ya ce zayyana, saboda me? Saboda dukkan lamarin Allah madaukakin sarki ne yake yi, amma an dangana abin a nan zuwa ga Allah. Ma'ana Allah ya ce mun ƙawata musu ayyukansu, sai su dinga ganin abin da suke yi ba bata ne, amma ba sa gane bata ne. Abin da suke yi ba daidai ba ne, amma ba sa ganewa. Saboda me? Shedan ya riga ya rufe musu ido, ya riga ya ƙawata musu kuma zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil. Shedan ya ƙawata musu ayyukan da haka idan su ya rufe, ba sa ma iya gane ba daidai ba ne. Allah ya fahum ya'mahun, dan haka suna cikin diwa cewa al'ama shine ad-dalalu an tariq, mutum ya bace hanya kuma ya kasa gane inda hanya take. Allah ya ce to irin waɗannan zaka same su suna ta wannan diwa kuma ba za su gane ba. Sai Allah ya ce ulaika allazina lahum su'ul azab, waɗannan su ne suke da mummunar azaba. Anan da Allah ya ce ulaika allazina lahum su'ul azab, suna da mummunar azaba. Sai kuma Allah ya ce wahum fil akhirati humul akhsaruna. Sai malami suka ce su'ul azab a nan duniya kenan ake magana, suna da mummunar azaba a nan duniya, ta ma'ana ila za a kashe su a gurin yaƙi, an je jihadi a kashe su, ko kuma a ci galaba a kansu su dawo suna makatsanta kamar yadda ya faru a yaƙin Badar da sauran yaƙe-yaƙe, Ko kuma a makamancin wannan da Allah zai dandana musu da su azab a nan duniya. Wa hum fil akhirati, a lahira kuma humul akhsaruna, su ne waɗanda suka fi kowa taɓewa da zama cikin taɓaɓɓu, kamar ma ka ce babu wasu taɓaɓɓu kwata-kwata a duniya sai su. Shi yasa Allah ce humul akhsaruna, su ne ma'ana mafi taɓewa da lalacewa. Saboda me? Saboda ba su je wa Allah da ayyuka kyawawa ba. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana ya ba mu ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki ya karɓa abinda muke gabatarwa. Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan wannan zaman karatu da muke yi da azumi da sauran ibadu gaba ɗaya, ya cire raban shi dan daga cikin ayyukanmu. Allah madaukakin sarki ka ba mu zama lafiya a ƙasarmu da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ka ba mu damana mai albarka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.